بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ذاك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da karatunmu na nahau, wanda duk da dai ana samun ɗan tseko na tsayawan karatu saboda uzurorin yau da kullum, amma za mu ci gaba insha Allah tabaraka ta'ala gwargwadon yanda hali ya kama, gini ga yanda koyaushe yan uwa suke ta roƙon a ci gaba da wannan karatu. Insha Allah tabaraka ta'ala, Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu dace. A wancan karan a gurin da muka tsaya, mun tsaya mun yi batun harafi, bayan mun yi batun fi'ili, mun yi batun ismi, mun yi alamatul fili, sannan muka zo muka yi alharf, ta yadda muka ce ma la yasluhu ma'ahu dalilul ismi wala dalilul fili, muka gama. To yau a babin da za mu tashi wani babi ne mai matuƙar tsada, wanda dukkan wanda yake cikin wannan ilimi yake bibiyansa za a ga ilimi ne mai hatsarin gaske, ta yadda dukkan yarurrukan duniya, wato ba yaren da baya son ya karɓi kuskure irin yaren Larabci, musamman idan mutum ya karanci ilimin nahawu. Wannan yana daga cikin dalilin da aku ga wasu daga cikin iyayenmu da malamanmu idan sun koyar da mutum nahawu ko wani abu, to sukan gaya mai cewa ya ji tsoron Allah, a yi ta mai nasiha akan ilimin, saboda gudun kar ya raina manya da shi, kar ya raina manya da shi. To shi matsalan ba wai kuskure ne na harce ba a samu ba ko tuntuɓin harce, ana samu, amma ishkalin abin da yake faruwa shine ya zama na cewan kuskuren da ake samu kuskure ne na rashin iyawa. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo illoli. Sai yasa za ku ga hatta abin da ya shafi malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, za ku ga idan suna koyar da mutum suna koyar da shi ilimin tare da ladabi, tare da ladabi. So ala ayyi halin yana da kyau dai a yi itikaninsa da kyau ƙwarai ƙwarai da gaske, kuma ba wani abu ba ne ya jawo Allah ya ba wannan ilimi kwarjini, saboda ilimin da shi da wannan yaren ne Allah ya saukar da Alkur'ani. To idan ya zamana an yi wa mutane sako-sako wajen koyan abin, to sai ya zamana kuma Alkur'ani ma za a iya zuwa a dinga karanta shi da lahani, mutane sai su ji babu komai. Amma in ya zamana shi kansa yaren an tsare shi, ba a fiye son samun kuskure a cikinsa ba, to zai zamana kamar ya zamanto wani hanya ne na kare darajar Alkur'ani, na kare mutuncin hadisan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda wai an ce wani malami liman go ya hau kan mimbari, sai yake wazi yake cewa zaral fasadu fil barru wal bahru fil barru, astaghfirullah tubu ilai, ba daɗin faɗa. Zaral fasadu, sai a faɗansa sai ya ce fil barru wal bahru, kaga fil barri wal bahri ne. To sai ya zama wani yana gefe sai yake cewa wa alal mimbaru, har akan mimbari ma fasa a yanda ya faɗa shi ma wa alal mimbaru. To ala ayyi halin yau abin da za mu tashi idan ana biye da mu insha Allah tabaraka ta'ala, idan ana biye da mu insha Allah tabaraka ta'ala, za mu tashi babul i'rabi. Babul i'rabi, babi na li'irabi, babul li'irabi, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da zaka ga mutane ya kamata su tsaya su koye shi a wannan ilimin sosai, musamman in ka zo kana karatu. Wai shin misali nake bayarwa, in ka zo zaka ce ja'a Muhammad, idan ka ce ja'a Muhammad, to a babin li'irabi shin ja'a Muhammadu zan ce ko ra'aitu Muhammadan zan ce sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu arzikin ganin sa, ko marartu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanne ya kamata ka ce? Wanne ya kamata ka ce? Misali, me ya jawo aka ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Me ya jawo aka ce Muhammadan sallallahu alaihi wasallam? Me kuma ya jawo aka ce Muhammadin? Wannan canjin wasali da ya faru a ƙarshen harafin dalun na cikin sunan Muhammadu ɗin nan, me ya jawo aka same shi? To wannan kusan shine abin da za mu gani a wanda a taƙaice insha Allah gurguje, tunda jama'a sun ba da shawara sun ce wancan karan akan ɗanyi abin yayi yawa.
Za mu dinga yin takaitawa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Za mu ce al-i'rab, za mu ce al-i'rabu huwa taghyir awakir al-kalimi, taghyir أواخر الكلم لاختلاف الأوامر الداخلة عليها، لاختلاف الأوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا. Wannan shine ma'anar li'irabi, wanda yana sayan uwa su bi cewan al-i'rab. In an ce menene li'irabi, to a taƙaice kafin mu yi ba tun da ake batun li'irabi, ana nufin hali da yake shiga ƙarshen kalma, wanda idan ya shiga ƙarshen kalman nan zai canza wasalin wannan ƙarshen kalman, to shi ake kira li'irabi. In an ce li'irabi, hali da yake faɗawa harafin akan harafin ƙarshe na jikin kalma. Idan ya faɗa akan harafin ƙarshe na jikin kalma, sai ya canza wannan wasalin jikin harafin. Idan ya canza shi daga dhamma ko nasba ko jarra ko sukuni, aka samu waɗannan, to sai a ce an yi li'irabin wannan kalma. Misali, idan na zo na ce ja'a Sa'idu, ja'a Sa'idu, Sa'idu ya zo. To a lura da kalman Sa'idu a nan za a ga ya ɗauki dhamma. Aha, ya ɗau dhamma. Kun ga harafin ƙarshe zalun ɗin nan damma ne. Idan na zo na ce ra'aitu Sa'idan, Sa'idan, ra'aitu Sa'idan, na ga Sa'idu. To wannan a lura da Sa'idu ɗin nan anan, me ya jawo shi kuma ya ɗauki nasba, ya ɗauki fataha biyu, Sa'idan? Idan ka zo ka ce marartu bi Sa'idin, na shige Sa'idu, Sa'idu, Sa'idan, Sa'idin. To wannan canjin ƙarshe da dalin ɗin nan ya samu don dandin, wannan canjin ƙarshen shine caccanzawan ƙarshen kalma. To caccanzawan nan daga dhamma, nasba, jarra shi ake kira al-i'rabu, shine ma'anar li'irabi a nahawu. To me zai sa in san Sa'idu zan ce? Me zai sa in ce in san a wannan gaba Sa'idan zan ce? Me zai sa a wannan gaba in ce Sa'idin zan ce? To shine karatun da li'irabi zai koya maka. Da haka yin an ce al-i'rab, ma'anar li'irabi huwa shine taghyiru, canzawa, jujjuyawan awakhiril kalimi, halin ƙarshen kalma. Wanne ne ƙarshen kalmar mu? Dalun, dalun, dalun. To taghyiru, yanda ya caccanza awakhiri, halin ƙarshen alkalimi, wannan kalmar na Sa'idu daga du dandin, wannan caccanzawan liftilafi, saboda saɓanin al'awamilu dakhilati, abubuwan da suka shiga suka canza ƙarshen wannan kalman, alaiha, akan wannan kalman. Liktilafil awamili, in an ce al'awamil, ma'ana al'awamil, in an ce al'awamil ana nufin wato ha me ya jawo kace Sa'idu a nan? To akwai abin da ya jawo kace Sa'idu. Abin da ya jawo kace Sa'idu kai dhamma shine al'awamil. Nan da kace Sa'idan, me ya jawo kace Sa'idan? Akwai abin da ya jawo a baya. Abin da ya jawo a baya din sunan shi al'amil.
Sannan akwai marartu bi sa'idin, akwai abin da ya jawo kace sa'idin, abin da ya jawo kace sa'idin din sunan shi al'amil, su ne ake kira al'awamil. Ma'ana liktilafil awamili, sassaɓawan abubuwan da suke jawo canzawan ƙarshen kalman, addakilati alaiha, wanda suke shiga jikin kalma. To me ya jawo nace sa'idu anan? Za ku ga abin da ya jawo nace sa'idu anan, saboda fa'iliya ne, ja'a fi'ilun, sa'idu fa'ilun marfu'un. Fi'ilin ja'a ɗin nan wanda yake buƙatan fa'ili shi ya jawo na ce sa'idu, saboda alfa'ilu koyaushe marfu'i ne. In an ce fa'ili a larabci shine wanda ya yi aiki. Misali yanzu ni da nake maganan nan ni ne fa'ili, aikin da nake yi ɗin nan shine aikin. To wannan aikin da nake yi din shi ya jawo na ɗauki rufu'a na zamanto fa'ili. Duk wani wanda yake yin aiki, subject a turance, wanda yake yin aiki shi ake kira da fa'ili, shi ake kira da fa'ili. To shi wanda yake yin aiki koyaushe a larabci marfu'i ne. Idan an biyo aikin da ya biyo a bayansa, aikin da nake yi shine al'amil. Ni kuma da nake yin aikin ni ne fa'ili. Don haka sai ya zamanto aikin da nake yi ya jawo na ɗauki rufu'a, shine al'amil ɗin. Kaman ja'a ya zo, waye aikin zuwa? Sa'idu ne ya yi aikin zuwa, tunda shi ya yi aikin ya zamanto fa'ilun marfu'un. Zuwan sannan ja'a maji'uhu ɗin nan shine amilin da ya sa Sa'idu ya ɗauki rufu'a, saboda ga aiki ga wanda ya yi aiki, aikin shi ya jawo wanda ya yi aiki ya ɗauki rufu'a, shine amili. Sannan in ka ce ra'aitu, na ga sa'idan, na ga sa'idu, nan kuma amilinka amili ne da ya zamanto ala tariqil maf'uliyya, maf'ulun bihi mansubun. Wannan sa'idu din maf'ulun bihi mansubun ne. Me ma'ana maf'ulun bihi mansubun? Shi kuma shine object wanda aiki ya faɗi a kansa, wanda aiki ya faɗi a kansa. Misali in na yi haka, wannan alƙalamin na daki hannuna da shi, na farko an samu abu uku a nan gurin. Na farko an samu aikin duka, aiki ya samu. Na biyu an samu wanda ya yi dukan, wannan hannun shi ya yi dukan, shi ya yi aikin duka. Na uku an samu abin da aka buga, abin da aka buga shine wannan hannun. To kaga nan na farko wajen fa'ili aiki da wanda ya aiki. Abu na uku kuma aiki da wanda ya yi aiki da wanda aikin ya fada a kansa. To wanda aikin ya fada a kansa sunansa maf'ulun bihi. Ra'aitu na ga, to za ku ga abu biyu ne a nan gurin. Ra'aitu na ga, waye? Akwai aikin gani din na ɗaya, sannan akwai wanda ya gani din fa'ili ra'aitu, sannan akwai wanda aka gani maf'ulun bihi sa'idan. To shi maf'ulun bihi ko yaushe nasaba ake yi masa. Ma'ana duk lokacin da ka zo a larabci in ka samu aiki, ka samu wanda ya yi aiki, to wanda ya yi aiki rufuwa ake masa ko yaushe ba canzawa. Idan ka samu aiki, ka samu wanda ya aiki bayan ka masa rufuwa, ka samu abin da aikin ya fada a kansa, shi kuma fataha ake masa koyaushe, maf'ulun bihi kenan. Shine ra'aitu na ga, kaga ga kalman ganin, ga aikin ganin, ga wanda ya yi ganin, ga wanda aka gani, shine sa'idan maf'ulun bihi. Da haka idan an ce maka amilin da ya jawo sa'idan ya ɗauki nasuba, me zaka ce? Shine sai ka ce ra'aitu. Wannan kalmar na ra'aitu, fi'ilun wa fa'il ɗin nan su suka jawo aka samu sa'idan maf'ulun bihi. Sai na gaba marartu, na shige, shi ma an samu fi'ilun wa fa'il, aiki da wanda ya aiki. Sai a lura da nan sai aka ce bi da bi da sa'idin sa'idu. To me ya jawo aka ce sa'idin a nan gurin? Abin da ya jawo aka samu sa'idin, wani amili ne ya shiga jikinsa ya mai da shi kisra. Wani amili shine wannan bi din, harful jarri ɗin nan. Wannan bi din da ya shiga jikinsa sai ya mai da shi, sai ya zama tomi, ya mai da shi majruri. Wannan bi din shine amili. A nan misalin farko za mu ga amilin mu shine fa'iliya, aikin. Sannan a nan amilinmu shine fi'ilun wa fa'il da ya shiga jikin maf'ulun bihi. Sannan anan amilinmu shine me? Harful jarri, harafin jarra. To waɗannan shine idan ka lura sai ce maka al-i'rabu, i'rabi huwa shine taghyiru awakhiril kalimi, jujjuyawa, caccanzawan awakhiril kalimi, halayen ƙarshen kalmomi. A lura anan malam ya ce awakhirul kalimi, ƙarshen kalmomi. Ƙarshen kalmar mu zamu ga dalun ne, ita kuma bata canza ba. Sa'idun, sa'idan, sa'idin, za mu ga dalin din tana nan. To a nan abin da zaka kaddarta ba canzawan ƙarshen kalman ba, canzawan halin ƙarshen kalman. Me halin? Halin dhamma, halin nasaba, halin jarra, shine ma'ana.
Taghyiru awakhiril kalimi, canzawan ko jujjuyawan halayen ƙarshen kalmomi, daga du ya koma dan, daga dan ya koma din. Awakhiril kalimi, halin ya canza. Me yasa ya canza? Liktilafil awamili, saboda sassaɓawan al'awamili, abubuwan aikin da suka shiga jikin wannan sa'idu din suka sa ya caccanza, addakilati alaiha, wanda suke shiga jikin wannan sa'idu din shi ya canza su. Sai ya ce to lafzan aw taqdiran, lafzan aw taqdiran. Ma ma'ana lafzan aw taqdiran? Ma ma'ana lafzan aw taqdiran? Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. Idan an ce lafzan aw taqdiran, yana nufin wato yana nufin lafzu da taqdiru, yana nufin lafzan wanda zaka furta, yanda zaka furta lafzan, kaman ka ce, kaman wannan din da muka ƙara ba da misali, mu ɗauko ja'a sa'idu. Kun ga sa'idu ɗin nan, du ɗin nan ai lafzan ne, lafzan ne, gashi du lafzan ne, ƙarara na faɗe shi. Du ɗin nan lafzan ne, ƙarara na faɗe shi, haka ne. Sannan na zo na ce ra'aitu sa'idan, kaga sa'idan shi ma ƙarara na faɗe shi, dan ɗin gashi na faɗe shi lafzan. Kun ga ya canza daga du ya koma dan, lafzan kenan. Canjin ya an faɗe shi, canjin da ya samu jikin wannan kalman an faɗe shi lafzan. Haka in na zo na ce marartu bi sa'idin, kun ga shi ma marartu bi sa'idin, shi ma kun ga ga yanda abin yake. Sa'idin din gashi nan kisaran ya fito guda biyu gaba ɗayansu, shi ma du dan ɗin shine lafzan, ka ji canjin a bakinsa, a bakinka kana iya faɗansa. To wannan shine ake cewa liktilafil awamil dakilati alaiha, saboda canzawan abubuwan da suke jawo su shiga jikin kalmar su canza ta. Lafzan zaka faɗi canjin a furce ana jin sa, du dan ɗin gashi ka faɗa, au taqdiran, ko kuma zaka yi shi taqdiri amma ba wai zaka faɗe shi a ƙarara a ji shi ba. Zaka yi shi taqdiri amma ba wai zaka faɗe shi ƙarara a ji shi ba. To ya za mu yi mu gane taqdirin nan? Shine abin da malam yake so yanzu ya gaya mana. Ya za mu yi mu gane shi a ya za mu yi mu gane taqdiri? Sai ya ce to wato kun ga wannan mun faɗi lafazi ko, kamar yadda muka kawo wannan kalman sa'idu ɗin, haka idan mun zo to amma in kun lura za ku ga wannan a jikin sa'idu suna ne, a jikinsa muke ba da misali. To zai iya yiwuwa mu ba da kuma misali a jikin fi'ili mudari'i, domin ya kamata mutane su gane wani abu. Shi wajen li'irabi, caccanzawan kalmomi, caccanzawan halayen ƙarshen kalmomi yana shiga jikin suna da kuma fi'ili mudari'i kawai. Ba a kawo labarin fi'ili madi, ba a kawo labarin fi'ili amri. Babu wani abu da yake shiga jikin fi'ili madi amili ya canza shi daga halin ƙarshensa. Babu wani abu da yake shiga jikin fi'ili amri ya canza shi daga halin ƙarshensa. Amma fi'ili mudari'i yana ɗauka. Misali, kaman ka ɗauka ka ce ya ƙara'u, ya ƙara'u yana karatu, zaka gan shi. To a nan yadda ka ce ya ƙara'u ɗin nan, zaka ga zaka iya zuwa akwai amili da zai shiga ya iya canza shi. Ka ce me? Lai ya ƙara'a, lan ya ƙara'a. Kaga nan ka ce ya ƙara'u, nan kuma ya ƙara'a. To wani amili ne ya shiga jikin ya ƙara'u ya canza shi ya koma ya ƙara'a lan? Sannan zaka iya zuwa ka ce lam ya ƙara, bai karanta ba, sai ka ɗaure shi. Lam ya ƙara, bai karanta ba, sai ka ɗaure shi. To kaga ya ƙara'u, ya ƙara'a, ya ƙara, saboda amilin da ya shiga jikinsa. Amma in ba wani amili, fi'ili mudari'i koyaushe da'iman marfu'i ne. To idan an fahimci wannan, Allahumma salli ala sayyidina rasulillah annabi ummi ala alihi wasallam, za mu ga cewa wato a nan idan mun ce a waɗannan taghyirat ɗin, za mu iya cewa muna da alamatul i'rabi.
Alamomi na li'irabi. Ya kamata mu ɗan goge wannan. In an ce meye alamatul i'rab, na farko dai mu gane suna, al'isim, suna su ne kawai suke karɓa abin da ya shafi fi'ili mudari. Al'isim suna plus da kuma alfi'ilu almudari. Suna da fi'ili mudari'i su ne kawai suke alaƙa da li'irabi. Da fi'ili madi da fi'ili amri, waɗannan gaba ɗaya ba ruwansu da li'irabi. Li'irabi baya taɓa su. Ma'ana alamatul i'rabi ba su da wani abu da ake ce musu alamatul i'rab, ma'ana kenan. To anan idan suna da fi'ili mudari'i ne, to menene alamatul i'rabi din? Suna yana da alamomin li'irabinsa, fi'ili mudari'i yana da alamomin li'irabinsa. Akwai waɗanda suka yi tarayya, akwai kuma wanda kowa ya riƙe nashi. Sun yi tarayya a guda uku, guda ɗaya kowa yana da guda huɗu ne, amma su kowanne sai suka yi tarayya a guda uku uku daga cikin nashi, sauran ƙwaya ɗaya kuma kowa sai ya riƙe nashi. Misali, suna yana da alamominsa, alamatul i'rab fil ismi, alamomin li'irabi a jikin suna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari mu ɗan ɗaga haske da Allah, yan uwa ya haƙuri. Alamatul i'rabi fil ismi. Yan uwa ya haƙuri da Allah, maziratan. Wato alamatul i'rabi fil ismi, alamomin li'irabi a jikin suna, alamomi na li'irabi a jikin suna su ne ga su kaman haka. Na farko muna da arraf'u da kuma an nasbu da kuma aljarru. Waɗannan da raf'a da nasba da jarra su ne suke alamomin li'irabi a jikin me? A jikin suna. Sannan alamatul i'rabi sai a yi haka fil fi'ili, a jikin fi'ili, amma fi'ilin wanne? Mudari'i ko fi'ili mudari'i. Shi kuma alamomin li'irabinsa muna da arrafu'u, muna da annasbu, muna da as-sukun. Shi kuma waɗanda yake shiga jikinsa kenan. Za ka ga fili mudari'i yana iya ɗaukar raf'a, ya ƙara'u, yana iya ɗaukan nasba, ya ƙara'a, yana iya ɗaukan as-sukun, ya ƙara. Haka suna. To za ka ga a cikin nan a arraf'u da annasbu da aljarru, suna yana da aljarru, amma fili mudari'i ba a yi mai kisara kwata-kwata, baya ɗaukan kisara. Daga cikin alamomin li'irabinsa baya ɗaukan kisara. Sannan suna kwata-kwata a cikinsa baya ɗaukan me? Baya ɗaukan sukun, baya ɗaukan sukun. Daga cikin alamatul i'rabi ne al-ism babu sukun. To waɗannan su ne, da na ce huɗu ne, afuwan uku ne. Su ne arrafu, annasbu, aljarru da kuma arrafu, annasbu, as-sukun a jikin fi'ili mudari'i. Amma fi'ili madi, in ƙara maimaitawa, da fi'ili amr, gaba ɗaya waɗannan ba su daga cikin abubuwan da li'irabi yake da magana a kansu. Li'irabi bai da kes da su. Waɗannan su ne. To ala halin, insha Allah, kamar yadda yan uwa suka ce kar a dinga tsawaitawa, za mu takaita a wannan jawabin. Idan mun taso insha Allah za mu zo mu ga li'irabi lafzi wa taqdiri. To amma dai a nan yana da kyau a yi haƙuri yan uwa, tunda mun faɗi al'awamilu dakhila alaiha, awamil abubuwan da suke shiga jikin kalma su canza ta daga rufu'a sa koma nasaba, ta koma jarra, ko kuma daga rufu'a ta koma nasaba, in fili mudari'i ne ta koma sukun. Waɗannan awamil ɗin lafazan ana yin su a lafazi, kamar me? Kamar yadda muka ce sa'idu, sa'idan, sa'idin, kaga wannan a jikin suna kenan. Kamar a jikin fili mudari'i lafazan ya qara'u, ya qara'a, ya qara, ka ɗaure shi raf'a, nasaba, sukun. To wannan kenan. To menene na wajen takdiri kuma? Ya kamata a taƙaice insha Allah tabaraka wa ta'ala mu ba da na wajen takdiri. Ma'ana in an ce takdiri, a ji da kyau uwa, idan an ce takdiri, abin da suke nufi da takdiri shine, Allahumma salli ala sayyidina rasulillah annabi ummi wa ala alihi wasallam, abin da suke nufi da takdiri shine ma'ana halin li'irabi, canzawan halin ƙarshen kalma zai iya shiga jikinta, liktilafil awamil dakhilati alaiha, saboda wasu abubuwan da suke canza halin ƙarshen kalma idan sun shiga kalman za su iya canzawa, amma ba za ka ga canjin a fili lafuzan kamar yadda za ka faɗe shi ba. Canjin za ka gan shi taƙdiran, ƙaddarta shi za ka yi. Misali, ya kamata mu fahimci wani abu. Muna da wasu irin sunaye guda biyu. Muna da suna mai suna al-maqsur, al-ismul maqsur, al-ismul maqsur. Sannan muna da suna na biyu, al-ismu al-manqus. To menene al-ismul maqsur, menene al-ismul manqus? In ka ji malaman nahu sun ce maka al-ismul maqsur, shine duk sunan da ya kare da alifun lazima a ƙarshen sa. Suna da ya kare da alif allazim, sunan da ya kare da alifun lazima a ƙarshen sa, shi suke su kira da suna al-maqsur. To wannan suna maqsuri din, sunan da ya kare da alifun lazima a ƙarshen sa, koyaushe in ka zo li'irabin sa, to li'irabi ne taqdiri ake yi masa, ba li'irabi ne lafazi ba. Kamar me misalin suna al-maqsur wanda ya kare da alif? Kamar ka ce misalin alfata. Alfata saurayi. To ka lura, alfata ɗin nan ga alifin lazima a ƙarshensa. To in ka kawo shi a gidan rufu'a, alfata za ka kira shi. In ka kawo shi a gidan nasaba, alfata za ka kira shi. In ka kawo shi a gidan jarra, alfata za ka kira shi. Baya canzawa, kullum alfata, alfata, gidan rufu'a alfata, gidan nasaba alfata, gidan kisra ma, a gidan jarra ma alfata. Misali, in ka zo ka ce ja alfata, ja alfata, alfata a nan fa'ilun ne marfu'un, amma ba a ce ja alfatiyu ba, ka gani? To a halin li'irabin zaka gane, in ka zo yin li'irabin sa sai ka yi mai li'irabi taqdiri, rufu'an sai ka kaddarta ta akan wannan alfata din. Zamu zo mu ga yadda ake yin li'irabin sa. Misali, ra'aitul fata maf'ulun bihi. Alfata maf'ulun bihi ne, yana gidan nasaba ne a nan, baka ce ra'aitul fataya ba. Kaga ba mutane in an fahimta ba a faɗa haka ba. Haka in ka zo ka ce marartu bil fata, nan ma baka zo ka ce bil fatiyi ba. Marartu bil fata, a gidan rufuwa alfata, a gidan nasaba alfata, a gidan jarra alfata. Haka yake, baya canzawa. Me yasa baya canzawa li'irabinsa? Sai dai a kaddara, saboda shi ismun ne maqsurun wanda ya kare da alifin lazima a ƙarshen sa. Sannan in ka zo ka in mun gane al-ismul maqsur, sai wanne? Sai al-ismul manqus. Al-ismul manqus shi kuma al-ismul manqus wanne ne? Al-ismul manqus shine sunan da ya kare da ya'ul lazima, ya'ul lazima a ƙarshen sa. Suna da ya kare da ya'ul lazima a ƙarshen sa shi suke cewa al-ismul manqus. Misali, bari mu ga alqadi. Alqadi da kuma alwashi. Kun ga waɗannan? Alƙadi, Alwashi, a lura da ƙarshen sunan, za a ga ya'ul lazima a ƙarshen sa. To duk wani suna da ya zo da irin wannan ya ƙare da yawun ɗin, shi suke kira da al-ismul manqus. Wanda ya ƙare da aliful lazima suna kiransa da al-ismul maqsur. Kaman me? Kaman alfata. Da kuma Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah annabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kaseera. To wannan shine kamar mislu alfata. To kun ga wannan al-ismul maqsur saboda aliful lazima, al-ismul manqus saboda ya'ul lazima a ƙarshen su. To wannan al-ismu al-maqsur yana da hali uku: a halin rafa'a da nasba da jarra, gaba ɗaya alifin ɗinsa baya canzawa, baya li'irabinsa duka takdiri ne. Amma shi al-ismul manqus wanda ya ƙare da ya'ul lazima, idan an zo yin li'irabinsa a halin raf'a da halin jarra, raf'a da jarra gaba ɗaya, wannan da raf'a da jarra a jikin suna manqusi, raf'a da jarra a jikin al-ismul manqus gaba ɗaya shi ma baya canzawa. In ka zo ka ce ja alqadi, marartu bil qadi, ja alwashi, marartu bil washi, kaga in ka zo ka ce misali ja alqadi, alƙali ya zo. In ka zo ka ce marartu bil qadi, na shige alqadi, kaga shi ma zaka ga baya canzawa. To amma a gidan nasuba, a lura da kyau, a ji me na ce, a gidan nasuba nan kuma li'irabinsa yana fitowa ƙarara. Idan ka zo, in dai suna manƙusi ne ba suna maƙsuri ba, he ka zo ka ce me, misali ra'aitu na ga, ra'aitu na ga alƙadiya, kaga shi abinsa ya fito. Ma'ana maƙsuri a gidan raf'a da nasba da jarra baya canzawa, li'irabinsa taqdiri ne. Manqusi a gidan raf'a da jarra li'irabinsa taqdiri ne, baya canzawa. Amma a gidan nasba li'irabinsa yana fitowa qarara, ja alqadiya, hayyitul qadiya, an gani ko ra'aitul wa ja, afwan, ba ja alqadiya ba, ra'aitul qadiya nake so in ce. Ra'aitu wancan ja'a ɗin nan shi gidan fa'ili ne, ja alqadi zaka ce. Ra'aitu alwashi, ra'aitul washiya, ra'aitul washiya. To shi wannan manqusi gidan raf'a da jarra li'irabinsa taqdiri ne, amma a gidan nasaba li'irabinsa yana fitowa ƙararra, li'irabinsa lafazi ne, lafazi ne. To wannan shine ake kira da al-ismul maqsur da al-ismul manqus. Dan haka sai a riƙe su da kyau. Al-ismul maqsur akhiruhu aliful lazima, al-ismul manqus akhiruhu ya'ul lazima. Ga yanda ake li'irabin su. Ismi maqsuri a gidan li'irabi dukkan gidaje uku din, raf'a, nasba, jarra, li'irabin sa taqdiri ne. Sannan ismi manqusi gidan raf'a da jarra li'irabin sa me taqdiri ne, amma a gidan nasaba li'irabin sa me lafazi ne. To za mu zo mu ga yanda ake yin na fi'ili mudari'i da sauransu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kar a tura abin yayi yawa. Allah ya taimake mu, Allah ya sa an gane me ake cewa li'irabi a taƙaice. Li'irabi a taƙaice shine canzawan hali na ƙarshen hali, ko in ce canzawan halin wasalin ƙarshen kalma, shine li'irabi. Sannan kar amince li'irabi yana shiga jikin al'ismu suna, yana shiga jikin alfi'lu almudari, abin da li'irabi yake shiga jikinsa kenan. Amma ba ruwan li'irabi da ya shiga ya ce zai maka aiki kamar jikin fi'ili madi da fi'ili amri. Allah ya taimake mu. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Insha Allah tabaraka ta'ala za mu tsaya a nan, sai kuma in mun zo batun abin da ya shafi ilmu sarf, shi ma mu dan taba wani abu insha Allah. Sai ku buɗe littafin ku da yardan Allah.